Da Allah saurara, na gaji, sai binki nake, sai binki nake yi. Ki wace irin yarinya ce? Ana miki magana kina wani abu daban.
To wa ya kira ka? Ni na kira ka na ce ka zo wajena ne? To ina so ka ja girman ka. In ba haka ba, zan maka wulaƙancin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba.
Haba Salma, wannan ba girman ki ba ne, ba kuma tarbiyyar gidanku bace. Bai kamata ki masa haka ba. Sai ka ce biki san waye shi ba?
Ke wallahi biki isa ki wulaƙanta ni ba. Ni kuma kin ga na isa in wulaƙanta ki. Ina da hanyoyi da dama da zan iya wulaƙanta.
Amina, sannan ki da zuwa. Na san za ki mamakin kiran da ni miki ko? To dama ba wani abu ne ya sa na aika ina son ganin ki ba, sai dan saboda in miki magana akan ƙawarki. Ni na san ki sosai Amina, ke ce baki san ni ba. Na san baki san ni ba ke, amma ni na san ki sosai. Ko ba mahaifinki ne Malam Biliya ba? Yana da kyau idan kana tare da mutum, ka riƙa ba shi shawara ta gari. Wulaƙancin da ƙawarki take yi wa samari ba abu ne mafi a'ala ba. Kin gani ƙawarki ce, ya kamata ki riƙa ɗora ta a hanya ta gari. Mafi akasari wulaƙancin da mata suke yi wa maza ba a ƙarshe ba sa kwashewa da kyau. Shi yasa nake so ki riƙa kwatanta mata. Wulaƙanta samari ba abu ne da ya dace ba. Ba wai ina baki saƙo ba ne ba Amina. Amma kin ga mu a matsayinmu na mahaifanta ba za mu zauna mu ce za mu nusar da ita abin da ya dace dangane da maganar samari ba. Kamar ke da kike ƙawarta, aminiyarta. Idan kika kwatanta mata a nasihance ta lallami da dabara za ta fahimce ki, kuma ina tunanin za ta gyara insha Allahu. To dan Allah wannan ƙoƙarin nake so ki yi min Amina.
Insha Allahu Hajiya, zan yi bakin ƙoƙari na gurin nusar da Salma wulaƙanta samari ba abu ne mai kyau ba.
Masha Allah.
Kuma in Allah ya yarda zuwa gobe ina sa rai zan je gidansu, za mu tattauna da ita akan wannan matsala.
Madalla Amina, na gode ƙwarai. Bari in ɗan baki transport ko? Ya shi. A haba haba, an samu ni na baki ai. Karɓa ba komai. Na gode Amina. Ki gaishe da gida. Na gode.
Amina, wallahi bari ki ji in gaya miki. Direban gidanmu ya ɗauke ni zai kai ni makaranta. Wallahi kawai na ga ya burge ni ina son sa, ke in taƙaice miki ma wallahi kawai ina son sa.
Ke Salma, shawarar da zan baki ki tsaya ki karatunki. Kar ki biye wa soyayya domin ba abin da za ta haifa miki nan gaba sai ɓacin rai.
Wallahi shi yasa na kira ki in yi shawara.
Babu wacce nake iya bawa shawara ta gari in dai ba ke ba. Don haka ki yi amfani da abin da iyayenki suke so ki yi, shine za ki cimma burinki.
Ita fa rayuwar nan taɓa kiɗi taɓa karatu ce fa.
Kin ga taɓa kiɗi taɓa karatu ina raba ki da ita.
Ni fa sai na yi soyayyen nan. Kuma ina son gab nake da na fito fili in gaya masa abin da yake raina.
Kowa aure aure. Yanzu kafin ka ƙara ma mama take min magana akan in je gidan wata ƙawarta in duba wata yarinya.
Ta ai tun da kaga Hajiya ta ma wannan magana ai akwai alheri a cikin al'amarin. Kurin ka bi umarninta shine baka ga daidai.
Ba za ka gane ba ne, yaran yanzu ne. Awa. Ni na fi son yara 'yan big time.
Ai zaɓin iyaye shine kowane zaɓi. Ko da a ce baka santa ya kamata a ce ka fara santa tunda mahaifiyarka har ta faɗa haka.
Kai dai bari kawai zan je in ga yarinyar ko don ta canja min motar can da nake mata magana. Mu je in taka ma.
To ba damuwa.
Kai ka ba mu kaya ka dinga rena mana hankali. Ni fa kayan nan ca ne ka bani set uku.
In ka ban sai duk na gama abin da nake da shi sai in dama da su. Amma kun
Kaga Isa, tsaya, dakata, dakata da Allah Isa. Ya za a yi na dinga ɗaukan kaya ina baka kayan mutane, ashe kai ma na ji tarihin ba kai kake sa su ba, haya kake zuwa ka bayar karɓi kuɗi. Haka ake yi?
Waya gaya maka?
Sau nawa mutane nawa gashi na a cikin gari suna zuwa su faɗa min yadda kake da kayan idan na baka.
Kaga malam, in kai biya ta mutane sana'a amma ba za ka yi ba. Ni fa ni da kai ne muke mu'amalar nan. In za ka ban kaya kala uku ka bani. In na je na gama abin da nake da su da an sauke maka kuɗin ka. Me kuma na zaka zo kana min wani?
Ba zan baka kaya kala uku ba sannan na zo na baka su bashi ka je ka ba da hayan su. Ai an faɗa min ɗaura riba kake, nawa kake bani? Kaga nan falan da ya baka kaya kala biyu nan ₦150.
To in za ka ban kaya ka ban, in ba za ka bani ba ka daina gaya min magana.
Ai dole in faɗa ma magana. In zuciya za ka yi ka je ka ƙara zuwa karɓi kaya a wajen nan.
To sai mai kuma ka hana ni kaya? Kasuwanci kake, kasuwanci nake. In na karɓa na samu
Sai ka tafi can ka je wani gu ka karɓa ba nan ba, ni dai a nan ba zan ba da ba.
To kakka bayar din.
Je ka je kar ka ƙara zuwa nan ka ce in baka kaya.
Barar da ruwa abin da zan yi wallahi. Dan
Gashi nan ai, gashi nan zubar.
Na fi ƙarfin ka wallahi.
Zubar ganan ruwan in ba dai ruwa ba, zubar da shi.
Banza aikin ne.
Ka zo ƙofar shago na ka faɗa min maganar banza. Sau nawa nake baka kayan a nan ka je ka sa, ka je ku ta 'ya'yan mutane ƙarya, ƙaryar banza da ba ta ɗaurewa.
Assalamu alaikum salam. Ah, barka da. Ina jin ka a sa kuɗin nan da Allah. Eh, miliyan 17 yau eh, sai a sa in so sai a gaya mun, sai in musu magana kuma sai su ba da a receipt ɗin ko? Yau to shikenan, to shikenan. Yawa barka da magaji, ina gajiya? Lafiya lafiya lafiya.
Dama na je na kai Balele wanki a mota, to sai na ga wasu 'yan kuɗi a bayan mota, shine ce bari in sanar ma.
Eh, ni na aje su. Ni na ajiye su. Wato ai manta inda na aje ne. Na duba motar, na duba ba inda ban duba kuɗin nan.
Ai na je na kai masa wanki ne sai na gansu kuɗin a bayan mota, sai na ce to bari in zo in sanar ma. To ka ji yadda aka yi.
Ikon Allah. To magaji? To alhamdulillah, ajiye min su a wurinka. In na buƙata sai in maka magana.
To shi kenan Alhaji, ba matsala. Na barka lafiya, ni bari in koma.
Madalla, madalla. A'a, eh, ƙwarai kuwa. Hello magaji. Kana ina? To ka baro motar ka zo gida, ina neman ka yanzu, ka bar su su wanke motar. Sai ka zo yanzu, ina neman ka, ka zo gida. Eh, nan gida. Yawwa. Hajiya. Ai wannan shine mutumin da nake baki labarinsa. Yaron da Balele ya haɗa ni da shi. Yaron akwai amana. Yana da ƙoƙari.
Ta yaya aka yi ka sani Alhaji? Ka san kai baka da wuyan sabo.
Ba ni da wahala sabo, amma sai na tabbatar mutum yana da amana. Kin ga na gwada shi ba ɗaya ba, na jaraba shi, na jaraba shi, na ga ya ci jaraba wannan.
To, ai dama haka ake so Alhaji. Ai kai kana da nasarar samun mutane masu
A ƙwarai kuwa, kamar yadda ne nasara samun ki ba.
Allah ko?
Wannan ban muna hirar ki fa da ɗan gaske. Yake gaya min cewa yana so ya zo ya ci abincin gidana. Saboda na ji ta sheƙa miya. Na je wala na hahu ta na manta sai da je ofis na tuna. Ni ɗau caji.
Kai kai Alhaji.
Wanda yasa na ce miki ya zo ɗin. Saboda zuwan nahi yana da mahimmanci. Amin wa alaikum salam. Magaji shigo. Nan ka zauna mana. Ai kai ɗan gida ne. Hajiya.
Na'am.
Wannan shine magaji, sabon direba na da na ɗauka.
Na ga magaji.
Wanda ɗazu muke waya da shi nake gaya miki irin halayyarsa. Abin da yasa na kira ka magaji, saboda in gabatar da kai a gurin Hajiya. Ta san ka akwai Salma tana ciki, ko za ki kira ta?
Magaji?
Hajiya, ina yini?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya. Na ji sunanka, na ji halinka, kuma yanzu na ganka. Amma da fata dai za ka yi haƙuri da halinmu ko?
Me zai gagara jiya maka ya zama ma da 'yan ƙauye? Ina ai abu ne mai sauƙi insha Allah za a iya bakin ƙoƙari.
Ah, Salma! Na'am. Zo nan.
Ko tana can tana wannan baccin nata da ta saba yi.
Waye san mata ne irgata?
Umma gani.
Yawwa, zo nan.
To.
Yanzu haka baccin nan kike yi da kika saba yi?
A'a, ba na bacci. Karatu nake.
Ah, Salma.
Na'am.
Ga yayanki nan Magaji sunansa.
Ina yini ya Magaji?
Lafiya lau, ina gajiya a makaranta.
To, Magaji shine sabon direban da na ɗauka, Salma. Na kawo shi ne in gabatar da shi a gabanku da ke da mahaifiyarki. Kina ji na? Yawwa. Ko da kina buƙatar ya kai ki wani waje, to sai ki masa magana, amma idan fa yana da lokaci. Ko ba gaskiya ba, idan yana da lokaci sai ki masa magana sai ya zo ya ɗauke ki. Kin ji ko? Eh, a zauna lafiya kuma yayanki ne. Eh, yayanki ne. Yawwa, eh. To ai kin ga haka yayi ko?
Ah, haka yayi.
Eh, Malam Magaji ka iya komawa. Eh, an wanke motar ne?
Eh, an wanke Alhaji, sun ma gama.
To shikenan, ka ɗauko motar. Za mu je nan sabon titi. Wajen Bacira waɗannan Abubakar ɗan gaske yana maulidin sa yau. Eh, ka san masoyin ma'aiki ne. Eh, to za mu je.
To shikenan ba matsala, bari in je. Na bar ku lafiya. Ok, sai an jima.
Wai me yasa ba ka son yin magana ne?
Ba bani dama bane.
Wace dama ce wacce ta wuce wannan saboda ga mu a tare?
Ba haka bane. Ke me yasa kun tashi daga makaranta ba ke kira na?
Babu tabbas, saboda ko in kana free zan kira ka.
Na always ina free. A ke ne in an kira ni wani zan ma sai in ba inda nake zuwa, but amma ko da yaushe ina free. Daga yanzu kin ga kina da time ko da ke ake kira na zan yi zuwa kai ki ai. Ko da yaushe ni ina free.
Ok, to shikenan babu damuwa.
Ba ke ba damuwa, dama hanya na bida.